Na dawo, na dawo, na dawo, na dawo, na dawo, na dawo, na dawo.
Ƙarshe za mu je garin ka hutu, ana rabon abinci, muna ji muna gani.
Zazzafan martanin G-Fresh bayan Hisba ta sako shi. Rikicin Rarara da masoyansa tsugune bata ƙare ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material dai ya fitar da wani sabon bidiyo bayan hukumar Hisba ta sake shi a daren jiya. G-Fresh dai a wannan faifan bidiyo ya yi godiya ga masoyansa, sannan kuma ya mai da martani kan kama shi da aka yi. G-Fresh dai, wanda aka sani da Kano State Material, ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan TikTok wanda yanzu haka a jihar Kano ya yi tasiri matuƙa gaya a bada dariya da comedy. Lalle G-Fresh dai ya bai da wannan martani ne bayan fitowansa daga hannun Hisba. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe. Domin samun sabbin update mining da airdrops faka-faka, kawai ku yi wa wannan namban magana ta WhatsApp 070 88 16 85 63, ko kuma ku shiga description na wannan bidiyo, za ku ga link mun sa muku, sai ku yi joining WhatsApp group ko kuma Telegram.
Oh jama'a, ina son yi amfani da wannan damar ni G Fresh Alamin Kano State Material in ba wa daukacin al'ummar musulmi haƙuri ga wasu abubuwa da suka ɗan faffaru na kurakurai da sauransu da sauransu dai, ba sai an taso da komai ba. So ina so don Allah don Annabi kowa ya yi haƙuri ga duk abubuwan da suka faru, kuma in nawa mutum wani laifi ya yafe mini. Yauwa, an faɗakar da ni, malamai sun zaunar da ni sun faɗakar da ni, an gaya mini kuma na ji wannan faɗan, kuma insha Allahu za a gani a ƙasa. Yauwa, alhamdulillahi. Yauwa, so duk da haka kuma ni murna cewar an sa ni a makaranta. Yauwa, magana ake ta an sa ni a islamiyya, wanda duk sati zan dinga ɗaukan karatu so uku. Yauwa, Sheikh Aminu Daurawa ya biya mini, ban biya ma da kuɗi na ba. Ya mana Quran recitation, ni ba ruwana da wani girman kai da wani menene, ni wanda za a dinga biya mani kuma zan dinga karɓa. Yauwa, at least a sati za mu dinga yi so uku. Yauwa, haka aka umarce ni kuma na ji daɗin haka. To duk wasu maganganu kuma da ake ganin na batsa ne, so insha Allahu mun ajiye su. Insha Allahu duk wasu maganganu da ake ganin hayya hayya, amma dai za mu ci gaba da yaƙi da kamfanin ɗan malele. Yauwa, ba za mu saurara ba. Yauwa, amma duk wasu maganganu da ake ganin na banza ne, yauwa, insha Allahu rabbi, ni dai ba dai daga ɓangare na ba, na gyara, na gyara, na gyara. So lastly, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Salute to all the entire Muslims around the Me ƙaramin ubangida ya wahala, me ƙaramar uwar gida ya wahala. To jama'a, Kano State Material Jiki Milik is back and na dawo, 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 na dawo. Ni fa ba wai kawai karabitin mutum ba ne ba da kowa zai taka ni ya wuce. Wannan abin ya ban mamaki. Akwai wasu wanda ina ganin ina tare da su, suna min biyayya, oga ƙasa oga sama, mata da maza da yawa akwai su wanda na ga suna ta murna, suna ta murna wai an kama ni, wai za a kai ni gidan yari, wai za a mun waye, wai za a kashe ni, wai za a ci kutumar ubana, wai za a menene. Na ga wai suna ta murna. To bari in gaya muku, ni ba karabitin mutum ba ne ba. Wannan celebin da ake cewa ba wai karabitin celebrity ba ne ba da kowa, kowane ɗan iska ya zo a cikin ku, kowa ya zo ya taka ni ya wuce ya abin da yake so ba. Amma kun bani mamaki, mutane wanda ina tare da ku, wai an tsare ni kwana ɗaya, kwana biyu, kawai wai har kun fara, wasu sun fara celebration. To ba da ni kuke ba, da Allah kuke. Yauwa, saboda da ɗaukaka ta kuke gaba, kuma ɗaukaka ta ce ba kwa so, shi yasa kuke celebrating saboda an kama ni. Ba wai ni ɗin kuke ƙi ba, mutane da yawa wallahi, har wasu ma, har da wasu 'yan matan mu ma, wasu Wasu kuma wanda suna in sun ganka za su risina, za su yi waye. Na ce kai, saboda haka ku kiyaye kafe ni kuna ƙoƙarin yi min ƙazafi da shi min mutunci. Lauya na ba ƙaramin lauya ba ne a arewacin Najeriya nan. Yawwa. Sannan duka duka alƙalan da suke arewa, kashi 95 ɗin alƙalai da suke arewa fans ɗina ne. So saboda haka mutum ya kiyaye ya zo kawai ha kawai ya ci min mutunci, ya kafe ni, ya zo ya bidiyo ko wace ce ta bidiyo. Billahi lazi in na sa aka riƙe mutum, in na cire haƙuri na sa aka riƙe mutum, wallahi fitar shi za ta yi wahala. Saboda wannan kafe mutum a bidiyon fa ba ƙaramin cin zarafi ba ne ba. Ku gani kuke yan TikTok da yawa gani suke wannan kafe mutum din a dinga mai gaya mai magana kamar wani ba komai ba ne ko? Ya aka yi ne jiki? Ya aka yi ne? Jiki duk madara, jiki duk koko. Kawai dai ni ina da haƙuri kuma ina da kawaici. Eh, shi ne yasa. Ha. G-Fresh Charlemagne, Kano State material. So daga exercise sai exercise, I'm very healthy.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikicin Rarara da masoyansa har yanzu ana tsaka mai wuya. Rarara dai ya shiga tasku domin kuwa wasu gungun masoyansa sun yi gangami a wani mitin da suka gudanar a jihar Kano kan cewa dole za su ɗauki mataki a kan mawaƙin. Wannan dai baya rasa nasaba da faifan bidiyon da Tijjani Asase ya yi a kwanakin baya, inda yake bayyana cewa akan Rarara ya yi abubuwa da yawa amma kuma babu abin da aka yi masa, wanda hakan ita ne ta jawo wannan bara'a daga masoyan Rarara baki ɗaya. Lalle wannan abu ya tayar da hankali domin kuwa faifan bidiyon mutanen nan da gaske suke, inda suka caccaki Rarara da dai wani abun da ya yi musu da ba su ji daɗi ba. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A lokacin da aka kira mu meeting farko, dalilin sa ba masa ba magana ba, bai bani izinin yin magana ba na ofisin chairman ɗin. Saboda ya bani izinin yin magana, wallahi tallahi ƙarya yake Usaini ya furta magana cewa ana biyan kwayakin sa, ƙarya yake wallahi. Kuma idan ya isa ni da shi mu zo mu zauna. Tafiya nawa aka yi? Tafiya nawa aka yi? Wai zai duka kwana 4 kace 30,000, ƙarya yake. Nawa aka yi mu yi tafiya? Muna ji muna za mu sha wahala. Muna ji muna gani a hannun wani abin za mu shi lokacin da ya kamata. Ƙarshe za mu je garin sa hutu, ana rabon abinci. Muna ji muna gani ga abinci ga ana rabarwa. Haka za mu da ba ko sisi ba kwana ɗaya ba haka za mu kuma a zo ana zagi mu, ana jifan mu, kuma har a gaya ma cewa an yi watsi da mu, ba mu da amfani kenan. Mun zama saboda haka wannan ni ba shawara ba ni a duniya gaskiya in da an yi da wannan zaɓi wani a yaɗa shi a shiga duniya. Idan bai bayar ba, akwai can duniya, ko yau ko gobe sai ya je kuma zai zo.
Inda an daina mai aiki
Sa eh Rara ko ba gaskiya ba za ta sa wai mu je mu dinga yin irin wannan abubuwa wanda za mu je gurin su ba. Majority akwai abokanan mu, akwai mai, amma ka antaro wallahi duk mutumin da ya taho sai amma akwai lokacin da ake bala'i, ake bala'i, ai bala'i, ai bala'i. Na rantsa da girman Allah bai sani ba. Kuma wallahi Oga Salisu ba zai taba yadda wai Rara ya san an yi wannan rigiman ba. Akwai lokacin da mun iya saman iya performing, iya saman state, iya performing. Wallahi aka zo ana bala'i, aka kewaye mu za a kashe mu. Aka gama tara bala'i da ya ji abin ya yi yawa ya sako. Yanzu akwai wukake akalla sun kai guda huɗu wanda aka muka kwata, wanda yake a tantin yaro ƙarami zai yi salwantar rayuwar mu. Akwai lokacin da ɗauka akai ma Salisu baya bari, sai ya ce kawo ta na aji. To wai duk bai san wannan zancen ba ne. Yanzu shi ne kuma ya ɗauka ya watsi da mu, ya kwasa kali da mu, ya je ya ɗebo wasu, ya je su ya tafiya da su, mu kuma kan me? To ka gane, amma ya sani, Ya sani duk state ɗin Najeriya inda ake zuwa, har outside country inda ake zuwa, duk inda ya shiga za mu je, duk inda ya je wallahi za mu je.
Kuma ana yoshu ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar yadda ya hana mu farin ciki, ya hana mu jin daɗi. Muna ta abu domin sa, yi muke kawai domin sa, shi sai dai a kashe mu domin sa. A duba Kebbi State aka ci ana tashin hankali, gari guda ne fa, gari ya jihar Kano fa. Daga Kebbi State mun dawo da Kebbi State lokacin da aka yi na zaɓe na Abba. Daga Kebbi State fa, daga muka taho fa, ana cewa bala'i ba wata mota ta mu, mota biyu ne, wasu suke can wajen, wasu na ce, nace wallahi sai mun zo. Kano State suna gudu, mu ba 'yan Kano bane, nace wallahi dai a kashe mu. A nan wasu suka mana jagora. Billahi lazi ba mu gidan hewa da muka yi wata guda muna cikin gidan. Wata guda tir muka yi muna cikin gidan. Sosai 100% kowa ya sani. Iya da makiya tunda iya dan a ɓangaren siyasa iya dan taɓa wasu waɗanda kake so. Amma haka muka zo muka yi. To a ce duk irin wannan abubuwan ba a gani ba. Ni ina kira dan ni ba cika mutane da zan yi da surutu ba, ko kuma a ce wai mun yi abu domin.